Alhamdulillahi, dukkan godiya ta ƙara tabbata ga Allah Maɗaukin Sarki mai kowa mai komi. Shirye-shirye a ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, har kullum ana yi. Kuma alhamdulillahi yara sun dawo makaranta daidai da tsarin da aka shimfiɗa a faɗin ƙasar nan ko kuma a Najeriya da kuma ɓangaren mu na Arewa, domin kar a bamu baya. Alhamdulillahi, makarantu sun buɗe kuma ana ta ƙoƙari a ga an ci gaba da karatu. Ɓangaren shirye-shirye kuma, kamar yadda ka sani, an ɗauki matakai da dama: gyaran hostels ne, gyaran gates ne, kawo sauran matakan tsaro ne, domin a tabbatai da yaran da iyayen sun samu sauƙi a zuciyarsu cewa za su je su yi karatu ingantacce kuma cikin kwanciyar hankali. Wanda ba sai mun hidi ba, sai mun zurfafa abubuwan da muka yi ba saboda dalilai irin na tsaro. Wannan ɓangare kenan. Sauran ɓangarori da mai girma gwamna ya ɗauka na kuɗaɗen da aka kashe a koma wane harka ta ilimin nan suna da yawa. Idan ka ɗauki kayan aikin kawai da aka so aka raba, na littattafai ne, kujeru ne, kaya ne waɗanda muke ce maka misali instructional materials, to an kashe kuɗi zunzurutu. Tsakanin SUBEB da mu an kashe biliyoyin kuɗi. Idan ka ɗauki gine-gine da aka yi a makarantun primary school da secondary school, wanda ga sunan ƙarara, inda kai ba makaho ba ne za ka gani ko za ka ji an yi, su ma an kashe kuɗi ƙarara. In ka ɗauki sabbin makarantun da mai girma gwamna ya sabbi fil, su ma an kashe kuɗi ƙarara. Duk wani abu wanda dai za a iya sowa a kawo makaranta, daɗa ko gini ne ko kujera ko littafi ko biro ko abin rubutu, an kashe kuɗi masu ɗimbin yawa a jihar Katsina. Tsakanin SUBEB da nan an kashe kuɗi sun yi biliyan 35 wurin waɗannan ayyukan ga sadda mai girma gwamna ya zo da yanzu. Kuma duk ana yi ne don a maido ma ilimi martaba shi. Da na san za ka zo kil da na zama precise cewa wuri kaza an kashe kaza, wuri kaza an kashe kaza, total kaza. To amma dai a sunkuƙe ina tabbatar maka an kashe kuɗi masu ɗimbin yawa wurin kawo kayan aiki a makarantunmu domin ilimi ya inganta.
Akwai rahotanni a can baya da suka nuna cewa akwai hukumar jarabawa da ta biyo jihar Katsina bashi kuɗi. An biya wannan bashi ko ba a biya ba?
To gaskiya kila dai wata jiha kake ba ita wannan jihar tamu mai albarka. Mu a jihar Katsina babu wata hukuma ta jarabawa wadda ke bin mu bashi tun daga 2015 har 2021. Abin da na sani, jarabawa ƙarshe da yara suka rubuta, sun rubuto mu cewa a biya su kuɗin jarabawa, wanda yanzu da nake maka magana mai girma gwamna ya ba da approval na 1.14 billion na a biya kuɗin jarabawa nan. Saboda haka shi ai shekarar take ba bashi ba ne, abin da ya wuce ne bashi, yanzu ake ciki kuma yanzu za a biya. Amma daga farko 2015 zuwa 2021 mai girma gwamna ya biya kuɗi 5.4 billion naira kuɗin jarabawa na 'yan Katsina waɗanda aka biya ma kuɗi don su rubuta wannan jarabawa, yara 475,988. Amma abin birgewa daga ciki yaran da suka ci jarabawa ciki, domin yaran da suka ci jarabawa ciki su 300,054,610, wanda kashi 75 suka ci credit 5 in any subject. Wanda kuma daga cikin wannan figai na duba na gani yara 227,620 su kuma suka ci credit 5, including mathematics and English. To kaga kenan duk abin da mai girma gwamna, duk kuɗin da ya biya a ɓangaren jarabawa, sai mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda mi? A da ba haka muka tadda ba. A yanzu wannan analysis da ya maka, duk yaro 100 in ya jarabawa, yaro 75 ke cin jarabawa. Mamadin da wanda duk yaro 100 in ya jarabawa mutum 19 ke ci. Saboda mun zo mun tada cewa cikin yaran da suka biya mu kuɗin jarabawa 417,576, yaro 79,000 ne da 44 suka ci credit 5 in any subject kacal.
Yanzu ko abun ya canza. Saboda haka mun samu kanmu daga F9 to A plus. A plus ko in ka tara duk malaman makaranta sun sani, cikin mutum 1000 da wuya a samu mutum ɗaya. A ce yaro ya ci first class. To mai girma gwamna a nan ya ci first class a ɓangaren ilimi, saboda ya zuwatar da ilimin warwas ƙasa. Amma kuma yanzu status ɗin Katsina State ga yara masu cin jarabawa shine kashi 75 bisa ɗari.